Salafiya, Izala. Shin me bambancin Salafiya da kuma Izala? A nan ga cikakken bayani akan bambancin da ke tsakanin Salafiya da kuma Izala. Duniyar fikira, tarihin su. Salafiya, kalmar Salafiya ta samo asali daga As-Salaf As-Sali, wato magabata na gari, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in. Manufarsu ita ce komawa ga asalin fahimtar musulunci kamar yadda magabata suka fahimta, ba tare da ƙirƙira ko biɗa ba. Tunanin Salafiya ya samo asali tun daga daular Abbasiyya, amma ya fi bunƙasa a ƙarni na 18 ta hannun Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wanda ke ƙasar Saudiya. Izala tana nufin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato kin biɗa da kafa sunna. An kafa ta ne a Najeriya a shekara ta 1978 a Jos ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ismail Idris. Ta samu ƙarfi daga tunanin Salafiya, amma ta zama ƙungiya mai tsarin aiki da manufofi irin na gida Najeriya da sauran ƙasashen yammacin Afirka. Salafiya su ba ƙungiya bace, sai dai suna kira zuwa hanyar salaf, ba sa bin shugaba guda ko tsarin jam'iyya. Suna da tsatsauran ra'ayi wajen kiyaye tauhidi, hadisi da kin biɗa. Mafi yawan malaman su suna Saudi Arabia da sassan duniya. A ɓangaren Izala kuwa, duk da sun kasance suna ɗauke da aƙidar Salafiya, amma suna da tsari na ƙungiya. Har ila yau suna da shugabanni, hedikwata da kuma rassa. Suna gudanar da wa'azi, makarantun Islamiyya da tarurruka. A wasu lokutan suna haɗa rayuwar addini da al'amuran siyasa. Bambancin da ke tsakaninsu: Salafiya ra'ayi da manhaja ce ta fahimtar addini. Izala ƙungiya ce da ta karɓi wannan ra'ayi ta kuma aiwatar da shi cikin jama'a. A taƙaice, duk Izala salafi ce, amma ba duk salafi ba ne Izala. To wannan dai shine. Muna fatan Allah ya ƙare haɗe kawunan mu ya kuma ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu. Wannan Duniyar Fikira ce. Fatan za ku follow, ku liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.